Ba na son in ganka a cikin halin da kake ciki. Ba na so in ganka a cikin damuwa. Ba na so in ga ka shiga cikin tashin hankali. Kuma ba na jin daɗin halin da kake ciki.
Damuwa dole ce. Biki san halin da nake ciki ba.
A'a. Ba abin da ban sani ba. Kuma Allah ma ya sani.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Da in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake
Ya daɗe bai aikata ba.
Ina Kabiru mai hurtuman shanu, yau kuɗi na za su fito. Allah, bari ka gani.
Yanzu kina nan kina ta fama da dakan ne? Bismillahi Allah.
Amma dai kin bar shi na zo.
A'a, kai haba, ai aikin sai ya miki yawa.
A'a, yau kuɗi na za su fito. Kai ka gama. Lalazi jira za. Ai ba haka ake ba.
Ayo, ai aikin sai ya miki yawa.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, haka za a yi ta. Kayi wancan bai yi ba. Noman ma gashi nan mun kayi duk ya ƙone. Ko menene ne faru ban sani ba. Ka zai neman bashin ma yanzu ba za a baka bashin ba. Sai a ce ga kanan ga irinka. To haka mutum zai ta rayuwar nan. A gaskiya, gaskiya, gaskiya barin noman nan ma zan yi. Barin noman nan shi ya fi min alheri. Ah, to in ta wahala? Kai ta wahala, kai ta wahala, daga ƙarshe kuma ba za ka samu komai ba. Ai ba shi ta amfani. Gara in zauna haka ɗin.
Ni na ajiye ka ba Kabiru bane ya ajiye ka, ko ni zan baka ruwa. Kai. Wallahi wannan awakin da guda biyu, waɗannan awakin. Allah da ikonsa in Kabiru idan ka musu waɗannan ni wallahi ba a maimakon kuɗi na ma ni alhamdulillah.
Yaya haka? Lafiya?
Tanimu ne a waje, malam Tanimu. Ba na so ya gani.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. To wai ni idan wannan sai da kayan miyan ba zai yiwu ba, ka hakura mana. Shikenan sai a zo a ta shigo mana gida ana mana sallama, ana sa a karɓi kuɗi bashi kana guduwa? Haba.
Tsoron kaka bar mana abin faɗi.
To ai dai sana'a sana'a ce, wa ke raina sana'arsa? Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan sana'a. Yanzu ina Tanko?
Ya tafi birni neman aiki.
Wannan neman aiki baya karewa. Kullum ya tafi birni neman aiki. Wace dabara kike nan?
Dama tsaki ne nake son wa'in mana dambu.
Dambu aiki. Yau ma dambun za a ci.
To ai da babu gara ba daɗi.
Haka ake yi? Ko ƙwace aka yi bun bashi ko bun bashi ƙarya ne?
To inda ya haɗu na cikin ɗaki.
A yau kuɗi na za su fito.
Da Allah ko zan dan samu ruwan nan da Allah in samu dan wanke kafa ta dan na samu na shiga gona ta yi buɗe buɗe da Allah.
Ni dai gaskiya ba zan iya bashi ruwa ba. Sai dai in ke zaki bashi gaskiya.
A'a. To me idan ya zo ya nemi taimako ya ce a bashi ruwa an bashi. Dubi fa kafansa dan Allah.
Ba matsala, na gode.
Zo malam. Zo in baka gana wannan zo.
Ki bashi, ni ba zan bashi ba. Haka kurin. Ba zan iya ba. Ki bashi. Wannan wahalar da ake sha sai kawai ki ce mutum ya zo ya wuce, ki ce in bashi ruwa, ba zan iya ba. Ki ƙarfe nawa muke wurin nan kin manta?
Amma dai to me a ci?
Ba zan iya ba.
Ke wata rana ba kya tunanin za a taimake ki?
Alhamdulillah. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Da Allah in ba damuwa ko zan san iya sanin sunanki?
Ni sunana Farida.
Farida.
Ita kuma sunanta Maimuna.
Maimuna. Amma da Allah da Annabi wannan ƙawarta ki gata da babban suna amma kuma tana nema ta wasa da suna. Ki ringa yi mata faɗa. Wannan ba halayyar mutanen karkara bane. Mu mutanen karkara an san mu da karrama mutum, mun san mutuncin mutum ko da ba mu san shi ba. Wannan ba halayya ba ce, ya kamata a matsayinta na budurwa cikakkiya wadda ta san mutunci kuma ta fito da gidan mutunci, kar ta ƙara yin wannan halayya. Abin nan. Inda an ce mu Ba matsala, a nan go kuke?
Ya haƙuri. Eh.
Shikenan, nagode.
To ba da.
Allah saka da alheri.
To kai malamin baka gaya mana sunanka ba.
Sunana Tanko.
Allah sarki. To na gode.
Yawa, ni ma na gode. Yawa.
To shikenan, na tambaye ki sunan shi kin gaya mishi sai me?
Ke dai kin ji kunya ne abun.
Na ji kunya a ina na ji kunya?
Na bashi na.
Ai muna ganin rayuwa. Ko kare mun kasu ya kasu zuwa ishin shi namu, ba wani mai shin shi ba wanda yake zuwa inda muke. Me muka yi? Me yake faruwa?
Kai, wata wani abun haushin sai kin fita yanzu nan kiga sun yi jeri kowace da saurayinta.
Ina zan leƙa waje su ɗauka ma ko zuwa ne bibiya. Ba inda za ni ne. Za a yi bikin wannan, za a ɗaura auren nan, za a yi waye. Kai in ka je gidan bikin ma nuna ka ake yi. Ke gara ke dan jini jini a jikanki. Ni ko fa nan da kwana 2 na tashi daga aiki. Naira ɗaya ba za a siye ni ba.
Kai, me kuke nan? Eh? Ga sa'annin kusan duk a waje kowace da saurayinta. Ko yau ko gobe za a kawo da su, amma ku kuna nan kun zauna kun haɗa kai da gwiwa. In mahaifiyar ku ta fito nan sai rasa wacce ce ma uwar, wacce ce yar. Me kuke nan? Ya kuka mun shiru? Kai da Allah ku tashi kuma. Ku tashi mana! Aikin ba za ya ku shiga ciki kuma.
Allah me wannan mutum da Allah. Zo mu je. Mu je ina? Wai me yasa kake fafa haka? Wannan ba ka ba da Allah yanzu wannan abun kulawa ne? Haba Abdul, ya kake ba da ni ne?
To jira ni, ina zuwa.
Ya wai wani in jira ka, in jira ka din ne.
Zo mana.
Wannan ba mota ba ke zo mota. Yankan kai ne, yankan kai. Mota ke.
Haba Abdul, we are running out of time.
Ni wannan ko ni wannan.
Dama na zo nan wajen gona na ne. Ina da gonaki a nan baya. Kuma kawai sai na gan ku a hanya ke da wannan ƙauye ce?
Eh, kanwata ce, kanwata ce.
To lalla ina kike da zama?
Eh, a can muke, can. Can. Ai a hayi muke.
Gidajen nan da nake gani?
Koyan hayi muke, hayi.
Okay, gidajen nan da nake gani?
Eh, hayi ba, ka je ka ce hayi, can garu, hayi.
Haba, irin wannan dattin bola me zaka da shi?
Hannu malam.
Kai da gaba sannan me?
Lalla ki rabu da shi. Yana yin abu wani lokaci sometimes kan bashi da hankali. Ina son in samu dama. Kuma ki amince min, ina son zuwa gidanku.
Sai an jima.
To ba damuwa.
Sai an jima.
To me wani abun burgewa ana? Menene abun burgewa?
Tanko.
Tanko.
Ya, Tanko.
Oh, Tanko, ya aka yi?
Lafiya kalau, yallaɓai.
Yaushe ka kawo fayil ɗin naka ne?
A tun ranar da aka ce mu uku aka yi selecting, aka ce ka takardun original na makaranta a ƙara gani. Na kawo, aka sa na yi kwafin su photostat, sai a nan a gaba na ka ɗauko file aka saka a file ɗin takardun nawa, aka rubuta sunana a kai.
Ok, to bari zuwa.
Daga an saka a nan gurin.
Kai, Tanko, babu fayil ɗinka a duk cikin gurin nan. Ba a ga fayil ɗinka ba, ban gan shi ba. Ban ga fayil ɗinka.
Ila bai ran nan na kawo wallahi, aka karɓa aka buɗe.
To yanzu gashi na duba ban gan shi ba.
Ba a dai ƙara dubawa.
Ina da wasu uzurruka da zan yi, I have something very important da zan yi, so Sai mu je zan rufe office.
Yanzu yallaɓai, me abin yi?
Abin yi kawai ka je, zan rufe office kawai. Mu je.
Yallaɓai.
Mu je ma.
Yanzu ba wani abu da za a yi.
Wani irin abu za a yi maka ne? An duba ba aka fayil ɗinka ba, to kuma mai kake so yi maka?
Yallaɓai, an ce daga satin nan za a rufe ma'aikatan ɗaukan ma'aikatan nan. Wallahi wallahi yallaɓai, kawai mu da nisa kan na fito wallahi daga kawai mu wahala ne.
Ƙauyen ku da nisa?
Wallahi.
Ni wannan ba damuwa ta bace, ka kawo ba a gani ba, so wata me za ka so ka dinga damu da dala mana mu shi.
Karka Allah.
Dala mana. Dala mana mu shi. Dala mana.
Yallaɓai, kai haƙuri dan Taimaka mu, wallahi wallahi za ka tausa.
Mu je dala mana.
Ƙauyen mu da nisa. Kuma babana wallahi gonakin siya siyar suka ne karatun nan. Nan aikin da zan yi zan samu taimaka mahaifina, yanzu gonar mahaifina ƙwaya ɗaya ce ta rage.
To shikenan, na ji gonar babanka guda ɗaya ce ta rage, za ka fita ko ba za ka fita ba?
Yallaɓai, guri uku kenan na je haka tana faruwa. Mahaifina idan ya ci zai iya kamuwa da ciwon zuciya. Zai ga kamar ba da gaske ne.
Kaga kai, na ce maka ko? Na ce maka ka je ka dawo wani lokaci. Eh? Ba cewa ake ba za a ɗauke ka abin da ba, amma ka je ka dawo wani lokaci shine kake nema ka bata min lokaci. Ni uzurin da zan je na yi wato ba zan yi ba kenan ko?
Wani lokaci zan dawo?
Kawai duk lokacin da ka ga ka samu time ka dawo, ni shikenan kawai. Yanzu dan Allah kana bata min lokaci ne.
Muna nan dai kamar yadda aka saba.
Kawai
Ni na shiga.
Ha? A za ki tafi?
Hannunku. Hannunku da zuwa.
Kai. Abdul, anya wani bera bai mutu ba nan kuwa?
Kai, wai me yasa kake haka? Kai in ba ka kwafsa ba baka jin daɗi.
Kai, something is wrong somewhere. Ina jin wari.
Wannan ni ba ita kake wulakantawa, ni kake wulakantawa. Sai in janyo ka mu zo kuma ka rin. A'a. Kai. Zancen ka ba akwai alamun gaskiya.
Kai ma ka ji ko?
Ta canja.
Ina kuma za ku? Ina kuma za ku dan Allah dan Annabi? Dan Allah ku dawo. Dan Allah ku dawo. Na shiga uku na shiga uku, na shiga uku, na shiga uku. Na huta ba, Allah na shiga uku.
Farida kenan. Lafiya, ya gida? Kuna da lafiya? Ya damuna? Ai alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah damunan nan sai godiya. Dan damuna ta yi kyau. Wallahi. A'a, lafiya kalau wallahi. Dama zan je maƙotanmu ne nan can ƙauyen. Sai na ce kai, bari dai in biyo in nemi gidan in zo mu gaisa. Wallahi.
Farida! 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 Lafiya? Ko yarinyar nan ta yi gamo ne? Farida!
Wa alaikum salam. Kayan miya za a baka? To kawo mana.
Ya ni ban baka ba komai ba.
Wani ne baka komai ba?
Na ji ba gashi nan babu komai.
Ba ga kayan miya ba? Eh? Ga kayan miya?
Ina yin ban ga komai ba. Babu komai.
Kana hauka ne. Ya za ka ce ba komai?
To an dai ga gari ga abin gan nan babu komai sama.
To ka kuɗin baka. Ga su?
Ai nan ban ga komai ba nan wurin.
Hauka dai kake yi, ba ka so ka sai kayan miya a gurina ko?
An aiko ka sai kayan miya a guri na baka so ka saya. To ka je inda zaka, ka je inda zaka ka saya. Eh, ga kayan miyar kana gani ka ce baka ganin kayan miya? Dan hauka. Je ka. Eh. Dama kai dan gidan Malam Sango ne ko?
Dama so nake idan muka karɓa sai mu ji musu ko?
Ki je ki tayar da shi ne, bacci yake tun ɗazu, ke ma kin ga lokaci na yi tashi.
Tatsuniya ake komi? Tatsuniya ko? Ai muke yi. Dawo wannan magana ce. Ba magana ba. Da ai kullum ba ta
Wata magana ne dama?
Wannan magana ce.
Yana za ka faɗa.
Ina ita matsalar ta kewaye kewaye.
Ai amma su ke ma kina ta kewaye kewaye.
Salamu alaikum. Kina gida? Sannu.
Sannu zuwa.
Yawa sannu. A'a, a gida? Yaya ta kenan. Kina nan kin ba da kolin ki.
Ya aka yi mami?
Lafiya lau.
Sannu zuwa.
Gari ya uwa. Lafiya sannu. Lafiya lau. Sannu. Lafiya lau.
Nake cewa
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Kuna nan ƙalau ya gida?
Lafiya lau.
Kowa lafiya?
Lafiya ƙalau.
Mami an yi kyau.
Awa, a ke kuma fa?
Ga kawai na gajiya.
Ba gajiya.
Wannan masu ce kuma. Ban taɓa ganin ta ba.
Wannan baka san ta ba ko?
Gaya maka. A cikin gidan nan, babban gida fa. Ga mata, ga yara. Ko gidan Alhaji na mai duka. Ka san dai duk garin nan, duk an ce kasan nan ma ba gida irin na Alhaji na mai duka ko?
Haka.
To wannan gidan da nake ciki ya fi shi. Kuma ina ciki fa. Ga mata.
A'a da Allah.
Allah, wani ofis da nake zaune a kai ina zaune kawai na haka. Ina juyi malam, ina juyi malam. In wannan ya zo in ɗauko kuɗi in bashi. In wannan ya zo in ɗauko ta irin takardar nan da ake zuwa banki. A shi kuɗi sai in bashi. Shi ma in bashi jakunkunan kuɗi.
Kabiru.
Eh.
Dan Allah dan Annabi wannan bayan naka ni fa ya mun kamar almara.
Almara?
A haba da Allah. Sai magana kake haka ne.
Haba ta nemo. Wani irin almara? Abin da na gani na yi.
Da gaske?
Da gaske. Tanimu. Tanimu wallahi da gaske nake.
Wallahi Allah na cike. Kai, da kyau ke na bala.
Bai kamata kana min irin wannan kallon ba wallahi. Sai ka ɗauka wani ƙarya nake yi. Wannan gidan in ka gan shi.
Kai,
In ka gan shi. Abincin da yake cikin gidan nan Tanimu. Allah in ka gan shi. Ko nasara haka zai ga wannan abincin. Wanda kaji fa soyayyu. Da nama soyayye.
Naman shanu.
Da irin lemo ɗin nan irin. Tanimu.
Ka ga ko bai ta ko. Ai dai da ke duban kar ka ɗin nan. A yo amma ai magana wala Kabiru duk bayan da kai mun nan ɗaya bayan ɗaya. Ba wani bayanai da kai ba ne. Amma in ka faɗa na dubi kaka ɗin nan kamar an sa fila ta katanga an tsaye da ita haka kuma na kafa kafa ko takalmi. Sai ka ce gidan ka bi kai shugaban kasa ce wai. Zo mu tafi, zo mu tafi.
Tanimu.
Kana ka mu tafi eh.
A nan ne fa.
A'a yo ai don Allah ne kai da rantsuwan nan. Ai kana rantsuwa sai in ji ka hata ciki
To ai gidan har da fa iyalina. Ni ma fa da iyalina a gidan.
A cikin gidan?
A gidan. Na gaya maka gidan nan ya ƙiru. Allah.
Me za mu nake gani? Taimaka za mu yi kurin dai a je a samu a yi rukiya.
Wa za ka riƙe?
Yo.
Je ka, je ka, je ka. Je ka kawai. A je ka wallahi tafiyan ba ɗaya ba. Wallahi ba za mu ɗaya tafiya ɗaya ba. Ba za mu jera ba. Ai ba za mu jera ba je ka.
Wato kai kuɗi. Nan kai kuɗi ba za mu jera ba.
Tanimu, wallahi ka janye wannan in ba haka ba zan tattake ka.
Eh gaskiya ne, gaskiya ne. Ai alama da gani. Ikon Allah.
Kullum ina tafiya mota tana hayaki a titi. Gaskiya ba zan ƙara hawan wannan motar ba. Wallahi kuma ba zan ƙara zuwa nan gidan ba, zan tafiya ta nan.
Me na wani abin nan a ciki? Ni ban ga fa abin da zaka zauna kana wani ɓata rai ba. Ka bari in dai babanka ne wace irin mota ce ba zai sai maka ba. Ka yi haƙuri ya sai maka. Menene?
Sai in ta miki magana kina
To meye kuma ke kuma?
Ni gaskiya Umma ni so nake in je in wanke kaina kuma in aski in jira.
To me na wani tada hankali a ciki? Ni fa duk ban ga abin da kake har shi ban ga abin da za ku zauna kuna tada hankali ba. Ki bari in babanku ya fito, ai ba abin da ba zai iya miki ba. Bari in ya fito sai in gaya mishi. In ya so sai ya yi miki duk abin da yake so ba dai kuɗi ne ba.
Menene abin tashin hankali a ciki? Na ji kuna ta hayaniya. Eh? Yawwa.
Shi wannan ya ce mota da yake hawa ya daina hawan tsohuwar mota. Abokan shi suna hawa motoci masu kyau sababbi na yayi. To ita yake so a canza mai. Ita kuma wannan abin da take so, ta ce gobe insha Allah za ta je Egypt. Za a gyara mata kanta, a yi mata gyaran gida da a gyara mata ƙafafuwanta. Sannan kuma za ta biyo ta Dubai ta siyo ƙananan kayan da za ta sa.
Kanku kuna da gaskiya. Kai gaskiya bai kamata a ce wannan motar ita kake hawa a matsayinka na ɗana. Ke kuma dama ya kamata a ce kina zagayawa kina ɗan duk lokacin da zaki mi yankan farce ko kuma gyaran gashi sai ki tafi ko Ingila ko Dubai, duk inda kike so. Wannan shi ya nuna ajin da muke ciki. Kin gane ko? A yanzu gobe ko private jet. Sunaye ne na mutum 50 wanda na biya musu aikin hajjin bana. Bana in Allah ya yarda su za a yi aikin hajji. Da ita zan tafi, tafiyar da zan yi ina ba na so. Saboda yau dariyar da kike mun ya sa har ba na son fita barki.
In ka tafi ai sai ka dawo gida da ni.
Allah? Inda son samu ne, da sai in tafi da ke. To amma ni ma tunda kin ce in dawo da wuri, zan fi so in dawo da wuri. Ko?
Shi ke.
To shi ke.
To ka je mana ko sai na koma.
Sai kin ji yanzu.
To a da lafiya.
Salamu alaikum. Kabiru! Kabiru! Subhanallah. Me haka?
Tanimu.
Ya haka?
Tanimu.
Na? Yo me haka?
Daga ina?
Riga na gama sai da komai nawa. Yaya? To. Tattasai tumatir na gaba ɗaya in gaya maka na riga na gama sayarwa.
Ka sayar?
Gida kawai ne zan nufa. Kabiru kenan. To yanzu kake wannan baccin? In wani zo ya kwashe maka ko da albasa ya nasa yayi gaba kuma ya zaka yi. Alhamdulillah.
Wato Tanimu, tun da safe da na kasa kayan nan. Yaro ma ya wuce ta nan. Ba wanda ya wuce. Balle ma a ce a zuwa saya.
Tsada ce ka cika yi da yawa, shi yasa ba wanda zai saurare ka.
Tsada?
Waye zai zo ya sai kaya wajen ka kana yin tsada?
Ba Tanimu. Duk garin nan fa ana faɗa na wajen arha kaya.
Amma a zo nan a wuce ka a tafi inda nake aje a sai tattasai tumatir waje na, amma kai kana nan ba wanda ya zo ya kula ka kuma. To in ba tsada ba mai sai me? Da Allah da Annabi in zaka ma ka canza ma tunani, ka canza tunani da Allah da Annabi. Ai ka murmure kurin kai abin nan sai dai a ce Allah ya sauke kuma. Tunda ba
Tanimu. To ka zo nan ƙarasa maka labarin nan mafarkin.
Wani labari?
Mafarkin da na yi a cikin gari.
Yanzu ka har kana nan akan wannan baka naka?
Wala baka jin magana.
Wai me yasa nake baka dariya na wannan?
Kana nan akan bakan magana wani wai ga ka da kuɗi ga ka da wane ne kana gaba da sai tumatir kuma kana magana wani kuɗi wani abu.
To ni abin da na yi da kaina na gani. Na yi fa da hannuna, na ɗauka da hannuna na bayar, na ɗauka na ci. Na gani. Ba fa mafarki ba ne ma ka gani kike mun.
Wallahi To menene?
Tanimu, Tanimu, kana biye mutanen garin nan.
Idan da eh To.
Kana biye mutanen garin nan. Kana neman ka zama ba nawa ba. Da na ɗauka kai nawa ne, amma kana neman ka zama ba nawa ba.
Kaga ni da nake buƙata da kai don Allah don Annabi ka raba da wannan matsalar taka don Allah da Annabi.
To kai wannan dariyar da kake ta hankali ce? Aha. Eh, je kai ta dariyar hauka ce wannan.
Kuma kai kai asara.
Kai wallahi Kabiru. Yaya?
Wallahi kai kai asara.
A tashi lafiya. Kai iko Allah. Yau za a mai da mutane aiki wallahi tallahi. Ai Allah ciki na.
Sai yanzu ka dawo, na jima ina jiran ka.
To menene na dawo yanzu? Menene? Ke komai faɗa, kullum faɗa, kullum faɗa. Me aka tanadar mu?
Dama ɗan abin da na kukuta na girka, da na ka daɗe baka dawo na ɗauka na ba yara suka cinye.
Allah ya miki albarka. Kin kyauta wallahi. Kin ba yara ki sun cinye ko? To ni na ci a can.
Eh?
Eh? Na ci a can.
Can ina?
Can inda na saba ci.
Wai ni mai gida in tambaye ka. Me yake damun ka ne? Can a ina?
Inda na saba.
Wai kai fa ina raba ka da kiwon akuya kana kyallata haihu. A kanka aka fara talauci? Kullum baka da wata magana sai ta kuɗi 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 dai, kai dai kai arziki. Ta nake da arziki da rashin sa Allah ne yake bayarwa, ba za ka yi haƙuri da talaucin da Allah ya ajiye ka a ciki ba?
To ni dai ki daina wannan faɗa. Ni dai ki daina wannan faɗa. Na gaya miki na ci a can. Ki ɗauko min tabarma in kwanciya ta.
Kullum kai baka da wata magana shikenan sai dai magana ka samu kuɗi dai, kai dai kuɗi kuɗi, duk ka buka rikice akan maganar kuɗi.
Yau a rayuwar yanzu ba kuɗi wa ke wa zai kalle ka? Bashi in ka je nema ma ba baka za a yi ba. Dole in nemi kuɗi, kin ji ko? Dole in nemi kuɗi.
Wannan abin ya ishe ni. A'a. Gaskiya ba daɗin abin da kake ji nake yi ba wallahi. Gaskiya kai tawakkali, ka haƙura.
Yanzu da cewa aka yi na yi fushi ma da kika ce.
Yo ai faɗa ta akan gaskiya nake. Akan gaskiya nake.
Wace irin gaskiya?
Ka zaure! Ka zaure ɗan bata! Karki taka mana ajiya! Ku gaya mata ta shigo da baya! Za ki taka ‘yar kila! Ki zauna! Ki nemi guri ki zauna! In kuma kika zauna akan baƙaya, babu ruwana. Ba ni za ki wa barka ba, ki je gidan suna ko gidan biki ki musu barka. Ki mun gwalo, ki ƙara mun gwalo. Na san duk abin da yake tafa da ke, kafin ki zo an mana bayanin komai game da mijinki ne, amma muna son ƙarin bayani. Mutum me kike so a yi?
Eh, dama abin da ya kawo ni kenan. Mai gidana ne kullum sai ya ta sambatu, ya ta farka a tsakar dare, ya ta sambatu, ya ta maganar cinyar kaza da kuɗi da suturu masu kyau. Shine kuma ni abin yake ta min da hankali.
Me kike so a yi? Zai daina. Amma zan gaya miki dokoki, za ki yi amfani da su. Za ki kawo min kashin kadangare. Ba ki da yadda za ki samo kashin kadangare. To zan haɗa miki wani sihiri, zan haɗa da lallakowar kargo, da shege katsinka, da manta uwa. Tashi tsaye. Daga ƙafar ki ɗaya ki bar ɗaya a ƙasa. Ya samu. Wannan inda yake kwanciya ki saka a Ƙarƙashin fulansa. Bayan kwana 3 ki dawo. Fita da baya! A biri biri wa ki tuba!
Mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, ka tashi kai sallar la'asar mana. Tashi kai sallar la'asar. Sai ka kwanta kai ta bacci, kai ta bacci, kai ta bacci. La'asar ta yi.
Me yasa kike min irin wannan ne? Eh?
Me na maka kuma?
Kike ƙara min irin wannan. Dan me zaki min irin wannan? Eh? Yanzu na ke tsokar kaza baki na cinye kaza baki na kawai kike zo ki tashe ni. Eh? Ana shaye shaye ana jin daɗi mutane suna
Sai in ƙyale ka ba zan tashi kai sallar la'asar ba.
Za ki riƙa min haukan banza da wafi a cikin wannan ginin kina tashi na wai sai na ce wai sai na yi sallah.
Ba za a tashi kai sallah ba.
Ba za a yi sallar ba.
To shikenan. Kar ka yi.
A'a. Ka gama hukuncin mata?
Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wani irin al'amari ne? Rana zafi, inuwar ita ma ƙuna. Kullum cikin gida ba kwanciyar hankali. Kullum bala'i kala-kala. Ɗan karatun bokon da nake taƙamar nayi. Na koma birni in samu aikin da zan in tallafa wa mahaifina, aikin shi ma ya ƙi samuwa. Na dawo gidan maimakon abu ya baya ya kai. Babu sauƙi.
Ba na son in ganka a cikin halin da kake ciki. Ba na so in ganka a cikin damuwa. Ba na so in ga ka shiga cikin tashin hankali. Kuma ba na jin daɗin halin da kake ciki.
Damuwa dole ce. Biki san halin da nake ciki ba.
A'a. Ba abin da ban sani ba. Kuma Allah ma ya sani.
Ina da ɗan abun nan da suke ɗaure wannan sai in ɗaure shi. Ya kwanci.
Gashi ne ya kwance ba rawa yake ba?
Delu, shin in tambaye ki, wai shin a gidan nan nake kwana kuwa?
To kana da wani gida ne da ya wuce wannan gidan? In ba kwana a gidan nan ba a ina za ka kwana?
Ba za ki fahimta ba. Ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Amma dai kamar ba a gidan nan nake kwana ba.
A gidan nan mana kake kwana?
Ba za ki fahimta ba, amma dai kamar ba a gidan nan nake kwana ba.
To in baka kwana a gidan nan ba a ina za ka kwana? Kana da wani gida da ya wuce wannan gidan ne? Allah dai ya shirya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mai gidana na kaina. A'a, mai gidana na kaina. Ya na ganka a cikin wani yanayi ne?
Wallahi wani abu ne ke damuna. Wani mafarki nake yi da wani mutum mai kama da ni. Yana cikin tsananin talauci. Baya ko iya ciyar da iyalinsa.
Balle a sai tufatan da su. Rayuwar ta yi tsanani.
To abin da nake so da kai, wannan mutumi da kake gani mai kama da yanayinka, in ya sake fito maka a wannan yanayi, abin da nake so da kai, ka zagaya bayan gidanka gindin bishiyan darbejiya, akwai wani tsoho zai zo maka da wani saƙo. Kada ka sake ka kuskura ka mai magana, ka karɓi wannan saƙo kai tafiyarka. Kar ka mai magana, ka ji na gaya maka. Ka gane abin da nake gaya
Na gane. Matata ta kaina. Amma na ji daɗin wannan magana. Na gode ne.
Shi kenan, ba wani matsala.
Matar, to na gode. Delu?
Na'am.
Ina to. Ni fa zan fita nema.
To, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Ka dawo.
To. Delu? Yau fa a wanke tukwane. Ina tsammanin in zan dawo za a sha lagwada a gidan nan.
Ko?
Eh.
To Allah ya ba da sa'a.
A wanke tukwane.
Allah ya ba da sa'a. Insha Allah za a yi.
Amin amin. Eh.
Allah ya yarda. Da lafiya. Mai gida tun baka fita ba kana a wanke tukwane? A'a a. Allah ya sa dai a samu.
Wannan kaɗan na ɗebo daga cikin kyauta da aka bani. Fito da shi. Kowa ya ɗan jiƙa maƙoshinsa ko? Ke ga naki.
To Allah ya sanya alheri.
Wannan naki ne.
Allah ya sanya alheri.
Ke kuma ga naki.
Baba
Ke kuma ga shi ke.
Sanya alheri.
Salamu alaikum.
Sarkin noma.
Alaikum salam.
A'a.
Ke ma dai ka iya noma.
Kai?
Ko dai ko baka nan dama za a ce maka.
Baba, kasuwa ce ta kyau ne haka?
Kasuwa ce take ungo. Naka kenan.
Nawa?
Wannan kuma
Na Kande?
Nawa aka baki?
Daidai da kai.
A baki baba daidai da ni.
To ɗaya aka bata, ɗaya aka baka.
To waye gaba?
Shi to a shi kenan ma ba shi daidai da ke. Ya zama
A ba haka za a yi.
To yanzu idan baba baya gidan nan, wa zai kula da gidan nan?
A'a, a'a, kar a yi haka, gara a ajiye wa Kande, a'a.
Ungo ungo ungo. Ka ɗau rabi. Ka ba ta rabi.
A ba
Eh, kowa ya
Kwarai.
a ba shi ke a ba shi.
ƙara rabi.
A'a wallahi.
Awo, kin ji yanzu saboda ya ga.
Akwai fa wasu a ciki. Wannan.
Allah a to kawo baba.
A'a.
A
Allah Tanimu.
Wallahi ɗauka guri zaka bi.
Tanimu. Tanimu.
Eh?
Me kake yau dariya?
Yau na ga ikon Allah. Kalangun me za ta wasa maka ne?
A'a. Baka ji aka ce kuɗi ba?
Gaskiya.
Eh, kuɗi.
Eh.
Nawa kake bi na ma bashi?
Eh, 1,500 nake binka.
1,500?
Kware kuwa.
Ko dai 1,000? In ma rinto kamun dai na ji.
Ba wani maganar runto ne, ka maganar runto a ciki.
Kun ga wannan. Ko?
Eh, 1,000.
1,000 kenan ko?
Eh.
Kun ga wannan. 2,000. 2,000. Ka ce 2,000.
Eh, ƙwarai. 2,000 ne.
Yawwa.
Eh.
2,000 kana bi na 1,500. In an ce da 1,500 a cikin 2,000 saura nawa?
500.
Na bar ma ita. A matsayinka na amini na.
Ka bani?
Eh.
Yau na ga ikon Allah.
Wannan kuma.
Eh.
Amma dai, eh, dan ɓacin rana.
Ikon Allah. To wai Malam Kabiru, wannan al'amarin ya yake ne?
Eh. Tanimu.
Eh?
Ba dai kuna ta mun dariya ba? Kuna cewa wai ni mahaukaci ne? Ni kuma na taɓa na ji, na ci na ji, na sha na ji, na bayar, kuma a ce mun hauka nake? To ku je haukan nake. Daga yau, na bar tallan tumatir.
Ka bari.
Eh, na biyu kuma na bar na duke.
Noma ba za a yi ba?
Kuɗi sun samu? Ba zai wani noma.
Lalle.
Eh, kai dai wahalalle ka je ka ta wahalarka. Amma ni kuɗi sun samu. Eh, ni dai kuɗi sun samu.
Ye?
Eh.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Eh, ga kuma tafiyar kuɗi ba?
A na ta kuma aini.
Eh, tafiyar kuɗi ce wannan.
Sauka lafiya.
Allah sa.
Lalle. A'a, ikon Allah. Eh, dole a tausa kalangu saboda kuɗi. To. Lalle. Sauka lafiya. Sai na zo.
Oh, da wuri haka kwanta?
Ba so nake da safe in yi sammako in je in gama aikin nan a ofis.
Ofis? Ofis? Eh, lallai. To yau dai wallahi ba za ka kwanta kai bacci ba sai ka yi addu'o'in da malam ya gaya maka.
Wace irin addu'a kuma?
Addu'o'i na kariya mana. Allah ya kare ka daga sharrin miyagu.
Kuma sai aka ce kullum sai zan kwanta sai na addu'a? Banda wacce nake in na yi sallah?
To yanzu kawai dan ya gaya maka addu'a kai shi ne za ka tashi kana wannan faɗan?
To kuma wai ba zan iya addu'a ba ma sai wani ya zo ya koya min? Dan Allah ki rabu da ni. So nake da safe in samu ko in je in gama ayyuka na a ofis, kin ji ko? Saboda ba na so in makara. Ko wani ke so in je in kammala aikin nan.
Allah ya shirya, Allah ya baka haƙuri. Ai gyara kayanka dai baya zama sauke mu raba ko.
Mami, abin da nake so da ke daga yau tunda na ga take-takenki a gidan nan, ki tattara inaki inaki ki ɓace ki bar min gidana.
To tun da kin ce haka, zan tafi in bar miki gidanki, amma ki sani duk abin da kike yi ba mai ɗorewa ba ne. Na tafi.
Mami, wannan shine kashedi na ƙarshe da zan miki. Na gaya miki ki fita harkar mijina. Ki fita harkar mijina, ki daina shiga hurumin da ba naki ba.
Mita, bari in gaya miki, ke musulma ce, kuma iyayenki musulmai ne, don haka kin san zalunci haramun ne. Don haka duk inda zan bi in kare shi, sai na bi shi. In dai ke ma bai bari.
Ina ruwanki da shi? Ina ruwanki da shi? Za ki kare shi? To ki kare shi. Kin san dai Kabiru mijina ne. Baban shi mijina ne. Kakan shi mijina ne. Kuma duk ranar da Kabiru ya mutu, ɗan shi zan aura. Abin da nake so in yi yanzu kenan.
To wallahi tallahi, wallahi duk hanyar da zaki bi, duk inda zaki bi, wallahi ni kuma zan bi in kare shi.
Mami, ki daina shiga hurumin da ba naki ba.
Ni kuma na ce miki zan kare shi.
La ilaha illallah. Me faru? Me faru? Menene? Me kake ihu?
Wallahi ba za ta yi ba.
Menene? Me ya faru? Me ya faru?
Ni yanzu na yi tunani, na yanke shawara. A zaman da na yi da karatun da na yi a birni, na fahimci cewa yanzu asibiti ba ci gaban da ba samu. Kowace irin cuta ce, na san in dai an je asibiti, insha Allah za a samu waraka. Shi yasa nake ganin mu ɗauki baba mu kai shi birni asibiti a tare abin nan tun kafin lokaci ya kure. Kai ko Allah ko asibitin mahaukata ne, wallahi a kai shi, ko za a tare shi.
A yauhe yauhe yauhe, ina, wallahi ba zai yi ba. Yauhe za ka kawo wannan shawara? Kai ka san yan birni ba gaskiya ce gare su ba. Muna zuwa birnin nan allura za su yi masa. Shikenan kuma shikenan sun kai allura mutuwa za su yi masa kai.
Ni bai isa ba a kashe.
To ai yanayin ciwon nashi ma ai kwata-kwata ma bai kamata a kai shi asibiti ba. Kana ganin mutum yana abubuwa kamar ya zautu? Ai kawai ni dai shawara yanzu da na yanke shine a nemo malamai su zo a yi masa karatu, a yi masa addu'o'i, ko Allah zai sa a yi nasara.
Ai ne ai.
Ban kita taku ba.
Amma kai ka ce me isa kai ba kai ka ba, kai cuta kai ka je asibitin da zaka je, shi kuma sai a kai shi.
Ba haka bane. Ita cuta ya kamata a tare ta da wuri. An ce rigakafi ya fi magani. Cutar nan tun tana ƙarama ya kamata mu tare ta. Amma ban gida taku ba an ce da
To kake cewa?
Ai so nake in doke shi ya zama kuɗi.
Gani? To, ya kai mai kuɗi?
Ba mai ba ai.
Ba mai ba.
Eh. Ga kuma sababbin tayoyi, ga fitila.
To abin da za a yi.
Sabuwar kaca.
Abin da za a yi.
Eh.
Ka san duk wanda ya hiddo abin saidawar shi ya nuna mace yake, to haɗuwa fa gare shi take.
Ni ya ce ma matsa nake.
To. Kana zama matsan kake. To wannan keke ni ina iya sayen shi naira ɗaya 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 har naira 1,300. Ina ma iya ɗora ma naira 20 sama.
A'a, ba shi da hali haka.
To.
Ba shi da hali haka.
Amma fa ya sau.
A gurinka ba? Keken da yana da sabuwar taya guda biyu.
A'a jira, ba sai mun wahala su ba.
Da sabuwar kaca.
Dukkan abin da kai shawara ka same ni gida.
Da fitila.
Eh.
To je ka. A Dauda. Zo, zo. Ka gane?
Ina sauraron ka.
Ka ɗan ƙara wani abu.
Idan za ka saida haka.
Dauda. Ka ɗan ƙara wani abu in sayar maka.
Abba Malam Kabir, yaushe za mu tsame ta wahalar da kanmu kamar abu nan? In ban da ce ya kai maka magana ce kwara ɗaya fa.
Kai.
To a huta lahiya.
Dauda, zo, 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 zo. Kawo kuɗin. Na sallama ma.
Yawwa.
Sababbin tayoyi ne. Sabuwar kaca.
Kuɗi.
Da fitila.
Ya kai 800 ne ma da 20. Idan zai sautu. Abin da ke gare ni kenan.
Sai dai ina binka.
Ina?
Ina binka 500.
Wa? Kabiwa?
Kai?
A'a. Na saya 820. In ka saida to, in baka saida ba kuma shi kenan.
Wani irin ciniki kamar na cinikin.
Shin ba akwai ake ba? Inda iko to, in kuma babu ni kaga tafiya ta.
Dauda. Zo dan dai kai ne.
To.
Dan dai kai ne kawai. Ba kuɗin.
To. To, Malam Kabir. A huta lahiya.
Allah ya isa. Eh, Dauda, na ce Allah ya isa. Ban yafe ba. Keken 1320. Keken da ya kai. Ina kika shiga mami? Ina ta neman ki ban ganki ba.
Eh, ai ba za ka ganni ba. Saboda yayata Ummina ce ta kore ni a gidan nan, ta ce in fita in bar mata gida. Yanzu ma abin da ya sa ka ganni da dalili, saboda na ga ka sayar da keken ɗanka Tanko, shi sa na dawo domin in taimaka maka.
Yawwa mami.
Amma yanzu abin da nake so da kai, ka koma bayan gidanka, gindin darbejiyan nan, za ka ga wannan tsohon ya zo maka da wani saƙon, ka koma ka karɓa.
Na gode. Na gode. Na gode.
Fito, ki fito, ki fito idan kin isa, ki fito idan kin isa. Ki zo in nuna miki, zo ni nuna miki ko ni wace ce, kin sani bana tsoron ki, bana kin sani duk jinsin gidanmu, duk jinsin gidanmu na kowa. Ki fito in kin isa, ki fito in kin isa. Ki fito, ki fito na ce miki, ki fito na ce miki, ki fito. Tausayi dan kin ga tausayi dan kin ga a nan ma ba za ba, a nan ma ba za ki ci. Mami, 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 kiyaye ni. Mami, ki fita daga ido na, na fita daga ido na, na ga min da ba na shiga hurumin da ba na. Mami, ba ni da tausayi, mami, ba ni da imani, ba ni da imani, gidanmu gaba ɗaya, gidanmu gaba ɗaya. Ni ce muguwa, ni ce muguwa. Ki kiyaye ni mami, ki kiyaye ni mami.
To bari in gaya miki kiji, to bari in gaya miki kiji. Wallahi duk inda zaki je, duk inda zaki je, duk inda zaki je da rashin, ni mai kare shi ce, ni mai kare shi. Kin ji ko? Kin ji ko? Kuma ko cikin kuma ko shi zaki shiga sai na bi, shiga sai na bi.
Kika ce?
Eh, na sai na kare shi, na kare shi.
na Ina ruwanki da mijina? Mami, ni kike gaya wa?
Ni kuma duk yadda
Ba za ki iya ja miki, ba za ki iya ja da ni da mijina, ni da mijina.
Baki isa ba, baki isa ba, babu abin da zaki iya yi, kuma da zaki iya yi, kuma da ni da ke da kai yau.
Ni mami kika zo kika gaya wa mu zuba, ni gaya wa mu zuba akan mijina, akan mijina, mu zuba da ni da ke, mu zuba da ni da ke ko ina ne, mu haɗu a ko ina.
Da ke kuma za mu tashi.
Wannan akwai sauran magana a baya.
Ke babu wallahi.
Haka na tsada wallahi.
Da za nake.
To alhamdulillah.
Haba, Allah kai kuma irin wannan haba ai ba haka.
Me kuma ya faru yanzu?
Ina so in shaida maka cewa duk abin da ya same ka a rayuwa, duk rintsi, duk wahala, yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Da in sake ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.